Alhadisul hadi wa thalathun, hadisi na 31. Ana Abil Abbas, an karbo daga baban Abbas, Sahal bin Sa'ad Sa'idi, Sahal dan Sa'id Sa'idi radiyallahu anhu, da Allah tabbata gare shi, ƙala ya ce, ja'a rajulun ila nabi sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya zo zuwa ga annabi tsira da aminci Allah tabbata gare shi. Faƙala ya rasulullahi, sai ya ce ya manzan Allah, dullani ala amali, ka nuna min wani aiki, idza amiltuhu, idan na aikata shi, ahabbani Allah, Allah zai so ni, wa ahabbani nasu, kuma mutane za su so ni. Faƙala, sai maza Allah jira da mace Allah tabbata gare shi ya ce, izhab fid duniya, ka guji duniya, yuhibbuka Allah, sai Allah ya soka. Wazhar fi ma inda nasi, ka guji abin da ke hannun mutane, yuhibbukan nasu, sai mutane su soka. Hadisun hasan, hadisi ne mai kyan. Rawahu Ibn Majah, Ibn Majah ne rawaito shi, wa gairuhu, da wasunsu, bi asanidin hasana, da danganoni masu kyau. Mufradatul hadith, daidaikun kalmomin cikin hadisin: dullani, arshidini, ka shiryar da ni. Izhad, kun qanu'an radiyan, ka kasance mai kana'a mai yarda. Sharhul hadith, bayani akan wannan hadisin. Addinul islamiyya, addinin musulunci, shari'atun samha, shari'a ce mai sauƙi, tajma'u bainad dini wad duniya, ta tattara abin da ke tsakanin duniya da addini. Wa tunazzimul alaqatu bainal khaliq wal makhluq, da take tsara alakantuwa tsakanin mahalicci da abin halitta. Wata kima adalata ijtima'iyya, da take tsayar da adalci a cikin jama'a, bainal fardi, tsakanin mutum ɗaya, wal mujtami, da gaba ɗaya mutane. Wata tamasha ma ɗabi'atul insan, wadda take tafiyar da ɗabi'un mutane. Fala taqifu amama sa'adatuhu, ba ta tsayawa akan shugabantar rabansa, wala tafridu alaihi, kuma ba ta farantuwa a kansa rahabaniyatun ta'ziluhu anil alam, wanda yake sa mai zuhudu a cikin wannan duniyar. Wa tudihi nasibatu min ad-dunya, kuma take bashi rabansa na duniya. Qala ta'ala, sai Ubangiji maɗaukaki ya ce, wala tansa nasibaka min ad-dunya, kada ka manta da rabanka na duniya. Wa khawfan min fitanin duniya, da tsoro daga fitintinin duniya. Qala ba'daha, wasu kuma suka ce, wa ahsin, ka kyautata, kama ahsanallahu ilayka, kama yadda Allah ya kyautata gare ka. Wala tabgil fasada fil ardi, kada ka nemi banna, kada ka nemi yin aikata banna a doron ƙasa. Wata jannubuna lil hadal fasada, a bangarantar da wannan ɓangaren bannan. A kazar rasulu, manzo Allah sai ya riƙa yu'allimu hazar rajul, da ya sanar da wannan mutum, allazi ja'a yulabul khair, wanda ya zo yana neman alkhairi, kaifa takunul mahabbatu lillahi, ya soyayya za ta kasance dan Allah ko a wurin Allah, ko ya zai samu soyayya a wurin Allah, wannasi, da mutane. Wa bayyana lahu, sai masa bayani, anna hada, cewa wannan, yakunu bizuhudi, yana kasancewa ne da gudun duniya. Fala iqbalu ala dunya, ba a samu daga duniya iqbalan, abin karɓa, yumsihi al'amal, da yake mantar da aiki, da ajal al-akhirah, dan neman dan lahira. Fala yanalu illa halalan, baya nema sai dai halal. Wala yatruku illa haraman, baya bari sai dai haram. Wala yadmau fi ma inda ghairihi, baya kwadaituwa zuwa wani sa. Wa an yarda bil qalili, kuma yana yarda da abin da ya kasance kaɗan. Wa yaktasidu fil ma'isha, kuma yana takaituwa a cikin rayuwarsa. Fa idza sara ala hadha an-nahj, idan ya tafi akan wannan tsari, sara min ibadillahi zahidin, zai kasance a cikin masu tsoron Allah, a zai kasance a bayan Allah masu gudun duniya. Amma muhabbatin nasi, amma soyayyar mutane, fahiya nabigatun min muhabbatin lahi, ita mabubbuga ce daga soyayyar Allah. Idan kaga mutane na son ka, to Allah na son ka. Idan kaga mutane ba sa son ka, to Allah baya son ka. Wa man ahabbahu Allah, wanda Allah ya so shi, ahabbahu nas, mutane ma za su so shi.
Wa man arada al-mazida min mahabbatin nas, wanda yake neman ƙari daga soyayyar mutane, ragiba amma fi aidihim, ya kwadaitar da abin da yake hannunsu, kada ya kwadaitu da abin da yake hannunsu. Ad-durusul mustafadatu min al-hadis, karatun da an fa'idanci da shi daga cikin wannan hadisin. Al-awwal, na farko, kuz nasibaka min ad-dunya duna itidai, ka nemi rabonka na duniya ba tare da sakaci ba. Athani, na biyu, az-zuhudu, gudun duniya, riba bil aishi, shine yarda da rayuwa, wa qana'atu bil qalil, da wadatuwa da ɗan kaɗan. Athalith, na uku, bil irada fitanin duniya, da manufofi ne ga fitinar duniya, na nalu mahabbatillah, muke neman yardar Allah. Al-rabi, na huɗu, alqana'atu tughnika amma fi aidin nas, wadatar zuci ta wadace ka daga abin da yake hannun mutane. Alkhamis, na biyar, min amradil qalbi, yana daga ciwon zuciya, alhasadu, shine hasada, wa dama'u, da kwaɗayi. On the authority of Abu Abbas Sahal bin Sa'ad Sa'idi, may Allah be pleased with him, who said, a man come to the Prophet, peace and blessing of Allah be upon him, said, O Messenger of Allah, and said, O Messenger of Allah, direct me to an act which if I do it will cause Allah to love me and the people to love me. So he, peace and blessing of Allah be upon him, said, renounce the world and Allah will love you, and renounce what the people possesses and the people will love you. A Hassan hadith related by Ibn Majah and others with good chains of authorities.